Hausa Post, gidan labarai da rahotanni.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da kasancewa cikin shirin labaran Kano daga nan Hausa Post TV. Idan ya farka zuwa na channel ɗin, ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mun dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye. To fa, a safiyar yau ne hukumomin 'yan sanda suka je wani ƙauye inda suka ram da wani malamin Islamiyya yana ɓatanci da matan mutane. Sai dai kashi da 'yan jarida suka kama shi, suka yi mishi tambaya, suka mai tereren tsiya, yake faɗa musu cewa shi ba yana yi ne bane domin me baya sani. Sai dai 'yan sandan kafin su kamo shi sun mai lugu-lugu, inda da ƙyar yake yin magana, inda yake furta musu cewa jama'ar mutane ya daɗe yana musu ciki, sai dai kash an kasa ganewa. Sai dai 'yan sandan suka surkulle suka je suka kamo shi daga gidansa inda yake cikin ƙauyen da yake musu lalata da 'ya'yan mutane. Duk da hakan, gidan jarida sun ce ba su gama musu tambayoyi ba sakamakon sun ga yayi ruɗu-ruɗu, amma 'yan sanda suna nan sun kama shi domin sai sun ƙara masa abin da ya fi wannan. 'Yan sanda sun ce duk ma mai kala halayensa gwara ma ya daina tun wuri, don domin duka zai ci. In dai ka san kana kiran wannan halaye na wannan mutane wa'inda suke fakewa da koyar da ɗalibai mutane da matan mutane, suke fakewa da iskanci, suna nan sun tama musu sakamakon sun ce za su yi gyara sosai da sosai a wannan jihar tamu ta Kano da ma baki ɗaya. Idan yana ranka zuwa na channel ɗin, ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.
Hausa Post, gidan labarai da rahotanni.